Assalamu alaikum ƴan uwa, saƙo muke so mu aika zuwa ga wannan wanda ake kiran shi Musa Yusuf Asadus Sunnah. Wancan karan ma yi magana akan mu ba mu kula shi ba, to yanzu ma dai ya ƙara magana, to za mu ɗan taɓa ƙeyan shi dan mun ga dama an ce hankalin shi ba sosai ba, amma dai ba ku ji me ya faɗa.
Yanzu kwanan nan ba an samu wani yaro a jihar Neja ba ya fito ya ce Izala daga farko har ƙarshe kafirai ne. Ni wallahi shawarar da zan ba malaman jihar Neja, tun da shi bai yarda da zaɓe ba, shi kuma gwamnan su ya san cewa ta hanyar zaɓe aka yi ne. Wallahi ko dai gwamnan ya zaɓi wannan yaron, in dai addini ya dame su, shi ba zaɓe yake ba, kai zaɓen ka ake. Ya zo ya ce bai yarda da wannan ba, mai mayi kafiri, ya ayyana wata ƙungiya daga alifin ɗinta zuwa ya'un ɗinta, sannan ko kuma ku zura wa gwamnan ido kuna kallon shi. Wala ba gwamnan da zai mana haka in dai muna da mutane da muka isa mu sa su yi zaɓe ko kasi. Wallahi sai ka gane cewa muna da tasiri gurin zaɓe. Ko da haka ya rage wa malaman jihar Neja su zura ido su bar abin ya tafi a haka, wannan matsalar su. Amma ba yadda za a abu ba a ba.
To kun dai ji, wala dama an ce ba shi da hankali. Dama wallahi an ce mahaukaci ne. An ce ba a yarda da kwakwalwansa ba, wala na yarda. Kai za a sata zina an bar da kai sakare ne. Yanzu ko shashancin da malamai suke yi su ce eh mun yarda shirka ce, sai su faɗa sai su ce amma kai yanzu kowannen ba za ka iya ba. Kowannen ba za ka iya ba. Shashashan banza, shashashan wofi. To shi kanshi gwamnan kafiri ne. Gaya mana ya za a yi. Shi kanshi gwamnan kafiri ne, kai shugaban ƙasar ma Tinubu kafiri ne. Gwamnan Niger kafiri ne, na Kaduna ma kafiri ne, duka kafirai ne. To kuma sai me? Shashasha. Ai da ka haifu za ka buɗe littafi sai ka ce a'a, to zaɓen nan da yaron ne ya ce duk wanda ya kafiri ba haka abin yake ba. Ai ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah ya ce. Sai cika bakin tsiya wai ya ina karantawa shekara 20 30, ashe dabba ne kai, sakare ne ma ban ma sani ba. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Kai yanzu ko ɗan sakarcin da malaman nan suke yi su ce eh shirka ne, amma kai ba za ka yi wannan ba. Kai ba za ka yi wannan ba. To gwamnan da kuke zaɓa da Allah Asadu suna kyauta kuke zaɓen shi? Dan Allah gaya mana. Sai fa an baku mashishina, an baku kuɗaɗe fa kuke zaɓen shi. Wani daraja kuke shi a wajen gwamna? Sai ya baku fa, sai ya jefa muku, an ba malaman naku ba kuke zaɓa fa. Kyauta kuke zaɓen? Ku da shirkan da kuke yi ma sai an biya ku shirkan da kuke yi. Kuma Niger State, ai nan saƙon mu ai ba Niger State kaɗai ba ne. Ai ni ba ma ɗan Niger ba ne. Ai cikakken ɗan Kaduna ne, haifaffen Zaria. Gwamnan naka ya shi ma ba musulmi nake ɗaukan shi ba ai. To kuma idan na ce kai kafiri, na ce gwamna kafiri ne, to gaya mun wani me za a yi, me za a yi? Ai karatu ko za ku kowane matsalar. Amma ba magana wai gwamna to me zai yi? Shi kanshi kafiri ne, zai face can kanshi ne. Shi yasa shi ma gwamnonin ba sa jin shawara. Su ɗauko Kur'ani su aje su aiki da shi su gani. Za mu je mu tare musu, ba uban da zai ƙara zaɓen ma, sun riga sun gama kenan, har su mutu suna shugabancin. Ko sisi ba sai sun biya mu ba. Ku ko ƴan iska matsiyata sai an ɗauko kuɗi an baku, wallahi in ba ba kuɗi ba ku zaɓe. Sakaran banza, sakaran wofi. Mun ce ku tattaro malamai a je Abuja a haɗa. Ku je Saudiya ku aro, a zo a zauna a ce abin da muke faɗa ba gaskiya ba ne, ɓata ne. In ba ku shawara kun ƙi ɗauka, ya kuke so mu yi ne? A ƙarshe sai ku turo ai Jalo Jalingo wancan ruɓaɓɓen da ya zauna cewa yan ɗari kuma ahalu suna dama ƴan uwansa ne. Shi ba ku turo ya zo nan su ne ya gama surutun banza, ba aya ba hadisi. Haka ya tashi. Wani irin sakare ne kai asali sunna. Ashe baka da hankalin da ake faɗa? Eh? Yanzu kai duk abin da muka rawa ba ka iya buɗe Qur'ani da sunna ka ce ba haka ba ne? Haba Asadu, haba Asadu, haba, haba. In na faɗa abu ne a ce ka a ce na ci mutuncinka. To amma ai kai dabba ne, wallahi baka da hankali. Wallahi tallahi baka da hankali. La haula wala quwwata illa billah. Ko kuma yanzu an ce izala kafirai ne, wai A to Z. Ah, nan kasan kuke cewa fa ɗan ɗarika kafirai ne, ɗan shi'a kafirai ne, ɗan ƙalaƙata kafirai ne. Ku gaya mana wanda ya zo ya ce muku kun yi ta'ayini. Ku faɗa mana. Ok, yanzu aka ce izala kafirai shine an yi ta'ayini, amma an ce yan shi'a kafirai ne ba matsala. Wato idan mutum ya sa rigan izala da rigan salafiya a ƙasar nan, duk shirkar da zai wa Allah ba zai kafirta ba. Annabawa fa aka lissafa aka ce in suka shirka sai sun kafirta.
Annabin ne fa aka ja masa kunni fa, in ya shirka sai ya kafirta. To bayan tana kai din kana Izala ko kana Salafiya. Allah, wannan sashancin ya wuce da Allah. Allah ya wuce. Ya wuce, Asadu, da Allah. Kawai in ka haifu, buɗe littafi a majalisa ka ce zaɓe halal ce, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, musulunci ne, tsarin musulunci ne, Allah ya zo da shi, duk ma wanda bai yi shi ba ma kafiri. Dan yanzu an kuma da mu cewa ba ƙasar nan wanda bai zaɓe shi ne arne, mai zaɓe shi ne musulmi. Ka ji bala'i da masifa. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Asadu, ha la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To ka ji da kyau Asadu, da wanda ya zaɓe da wanda ya adda zaɓe arne ne, mushriki ne. Na gaya maka, tun daga kan Tinubu har zuwa kan ciyama, duk arna ne, mushrikai ne. Eh, in ka haifi buɗe littafi, shikenan kawai, ba maganar ka zo kana mana hayaniya ba ne. Ka buɗe littafi ka ce a'a, ba mushrikai ba ne, addini suke yi. Kai, la ilaha illallah. Ashe katon banza ne kawai dai, girman jiki ne ba hankali. Sai ka ce wanda yake zaɓen kyauta. Ok, yanzu ku ba ku fito ga mutane gaskiya, daman kuna zaɓen ne saboda ƙungiyar ku, sai da ajiyun ku. Ku ce ku daina cewa ana zaɓe saboda addini. Dan Allah ku fito ga musu gaskiya. Ku ce muna zaɓen ne saboda ƙungiyar mu, muna zaɓen ne saboda ajiyun mu. Mutane su abin nan. Mutane su san ina za su kama. Saboda haka kai ma ka gaya Balalau. Dan Balalau bai karatun da za mu zauna, bai karatu ba. An ce daga ƙasar nan sai nan. Balalau ba, Kabiru Gombe ba karatun da za mu zauna su. Babu shi. Ba su yi wannan karatun ba. Jalo Jalingo ne ake tunanin ya ɗan yi karatu, to shi ma ka ga shirman da babbar man da ya zo yana yi. Idan muka ce ku je Saudiya ku aro malamai, kun ƙi. Allah ku samu malami ƙoshashe. Mu ba mu da girman kai, za mu zo mu tsuguna a gaban ku wallahi. Ku yi mana karatu mu ɗauka. Wallahi ba mu da girman kai. Za mu zo mu tsuguna a gaya mana, a ce eh shari'a, a ce ai zaɓe shari'a musulunci ne. Duk wanda bai zaɓe ba ma ya saɓa wa Allah. Abin da muke buƙata kenan. Saboda haka ƙato tun billeke, ka daina surutun banza. Karatu ake, karatu ba a jiki ba ne. Karatu ba a jiki ba ne. Kawai in ka haifu ka buɗe littafi ka ga wa ɗalibanka eh zaɓen nan addinin musulunci ne. Kuma duk wanda ya yi ma yana da lada a wajen Allah. Da Allah haka za ka yi in ka haifu. Saboda haka mu ba ma kula jahili wanda zai zo ya ta surutu. Ko ka zo kana cewa wai Boko Haram, Boko Haram. Ka san wannan hujjan ai ta ƙare. Hujjan na ai ta wuce. Jonathan ma a ƙasar nan arewa an kira shi ne shugaban Boko Haram, to sai me? A yanzu ka kira wani wai Boko Haram waye waye. Wannan su Baffa aka rage ma wayannan. Su suke ta wannan yanzu. An wuce wannan zamanin. An wuce wannan zamanin. Sai haka Allah sa mu dace. Allah ya shirye ka Asadu, ka dawo addinin musulunci. Allah ya shirye ka da kai da Balalau da dukkan sauran ku. Allah ya shirye da ku ya dawo ku addinin musulunci. Allah kuma ku dinga daurewa kuna gaya wa gwamnoni gaskiya cewa wallahi ba kan addini suke ba. Sai haka Allah ya shirye da ku zuwa ga addinin musulunci. Sai haka mun kunnin mu ɗin nan kawai karatu yake ji. Qala Allahu, qala Rasulu, qala sahaba. Ka ji kunnin mu abin da yake ɗauka. Bai zuwa yana ɗaukar surutan banza mara amfani. Sai haka Asadu, a kiyaye na gaba da Allah. Karatu za a yi mana. Ba mu da girman kai. Ko yanzu in ka buɗe karatu ka ce in zo ka mun, in zo za ka mun karatu, zan zo. Zan zo in dai Qur'ani da sunna aka faɗa mun. Zan zo wallahi. Ba mu da wani matsala. Amma wai maganar gwamna ya kai Asadu, Asadu, Asadu. To Allah ya shirye ka zuwa ga addinin musulunci. Allah ya samu dace.